Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ƙwarya Tabi Ƙwarya. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Shi ma kuma ba zai ɗau dogon lokaci ba insha Allahu. Cikin farin ciki da walwala da murna mai martaba da amaryarsa suka bar asibitin. Ko kafin su tafi sai da ta sake jaddada min kan cewa na kula da shigi da ficin mutane a ɗakin nasa. Sannan kuma ta ce da ni na kula akan abin da zai ci da kuma abin da zai sha. Sake zage dantse na yi a kansa, sai zamanto kullum ni da shi sai mun yi rigima. Babu abin da yake shiga tsakanina da shi, kullum sai tsawa da kyara, ya riƙa marina. Haka na riƙa daurewa, duk rintsi duk wuya ba zan bar shi ya ci abin da bai gamsar da ni ba. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka, yanda muka fara lafiya ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ƙwarya tabi ƙwarya kashi na 22. To yau dai na yi rantsuwa akan ba zan taɓa jikinsa ba, saboda na lura da gayya yake sa ni ina mammatsa masa sassan jikinsa wai da sunan tausa. Na riga na gane ba manufarsa tausar ba. Burinsa kawai na yi ta tattaɓa masa sassan jikinsa yana sakin nishi tare da rungume fulo. Tun ina ɗauka abin wasa ne har na fara tsarguwa da abin da yake yi a duk lokacin da nake yi masa tausar. Idan ina yi masa tausar ya dinga juye-juye kenan a kan gadon. Ya ringa rungume fulo a jikin ƙirjinsa. Idan kuma yana ji da iskanci ma har ya ringa danne min hannu yana kwantowa jikina. Wannan dalili ya sa na gane ba tausar yake da buƙata ba. Tun kafin ƙarfe 10 ta yi zirga-zirgar jama'a ta ragu, kamar dai ko da yaushe muka shiga ɗakin domin yi masa bankwana. A zaune muka same shi ragal da shi tamkar ba wanda yake jiya ba, har ya ƙara wata ƙiba, ya yi kyau, ya yi haske sosai. Hakan baya rasa nasaba da irin kulawar da yake samu a gurina. Ni na tabbatar da cewa da ba don na tsaya tsayin daka a kansa ba, to da tuni maƙiya sun kai shi ƙasa. Amma duk da haka baya ganin abin da nake yi masa, kullum cikin hantara ta yake da masifa yana kyarata. Musamman ma idan ya zo cin abinci na sa ido a kan abincin ko kuma na ce ga wanda nake so ya ci. Shi kuma sai ya ce ba zai ci wanda nake so ya ci ba, wanda ba na so ya ci ɗin shi zai ci. Haka za mu yi ta jayayya da shi. Wani lokutan har sai likita ya shigo ya raba gardamar da take tsakanina da shi. To idan likitan ya raba gardamar tamu haka yake haƙura ya ci zaɓina. Bayan su Haruna sun yi masa sallama sun tashi sun fita daga ɗakin. Ni ma na kalle shi yana ƙoƙarin miƙe ƙafafu a kan gadon. Na ce da shi, yau fa ba zan sami zaman yin tausar nan ba. Ya kalle ni da faɗin dalili, kai tsaye na ce da shi saboda ba ita ce manufarka ba. Shiru yayi yana kallon wayarsa a lokacin da na faɗi maganar tawa. Na ce da shi sai da safe, kai tsaye ƙofar fita na dirfafa ina addu'a a cikin zuciyata. Sumayya sunana na ji ya kira tamkar a bakinsa aka raɗa sunan nawa. Tsayawa na yi ina kallonsa. Gani na yana min sauƙaƙƙen kallo, cikin taushin murya ya ce da ni zo mu yi magana. Ganin sassauci a tare da shi ya sa na koma da baya. Gefensa ya nuna min a hankali ya ce da ni zauna, ban yi musu ba na zauna a kusa da shi. Tsira masa idanu na yi ina kallonsa ina jira na ji abin da zai ce da ni. Hannuna ya riƙe a cikin nasa ya tsira min idanu yana min wasu irin kallo. Kallon da ya haddasa min tashin tsikar jikina. Risnar da idanuna na iya zuwa ƙasa domin ba zan iya jurar haɗa idanu da shi ba. Kin san me? Ya faɗa a kasalance. Girgiza masa kai na yi tare da faɗin a'a, sai ka faɗa. Sumayya, ina bala'in sha'awarki, ya faɗa yana bin ilahirin jikina da kallo. Gabana ne ya dinga faɗuwa ina kallonsa ina jin mamakin maganar tasa, yana sha'awata, to wace irin sha'awa yake yi min? Bakina na rawa na ce masa ban gane maganarka ba. Murmushi ya yi.
Ya sanya hannu tare da shafar gefen fuskarta da faɗin, na san dole za ki shiga mamaki da ruɗani idan kika ji irin sha'awar da nake yi miki. Sumayya, komai na jikinki yana burge ni, yana ƙayatar da ni. Tun ranar da na ɗora ido a kanki na kasa gane kaina, wallahi kin ji rantsuwar musulmi kenan. Kullum da sha'awarki nake kwana, da sha'awarki nake tashi. Sumayya, ina so ki taimaka min ki bani kanki na mori albarkatun jikinki, ni ban ce lallai sai na yi wani abu da ke ba. Waɗannan kawai nake buƙatar ki mallaka min, ya faɗi maganar yana ƙoƙarin kai hannunsa a ƙirjina. A zabure ne saurin kai hannu na bige hannun nasa, na kalle shi ido cikin ido na ce masa, ina ce na gaya maka ni ba 'yar iska ba ce ko? Shiru yayi yana kallo na. Cikin ƙunar zuciya na ce masa, wato da abin da za ka saka min kenan ko? Na kwana na yini a bautarka amma kake nema ka lalata min rayuwa. To bari ka ji, ni ba 'yar iska ba ce. Jikina kuma namijina ne wanda yake so na don Allah, yake ƙaunata don Allah, kuma ya biya sadaki aka ɗaura mana aure. Ka yi haƙuri idan maganar da na yi ta ɓata maka rai, kuma insha Allahu ba zan faɗa wa kowa abin da ya faru tsakanin ni da kai ba. Cikin rawan murya nake maganar. Ina maganar ne cike da mamakin al'amarin, ina ji kamar a mafarki. Kansa a ƙasa har na ƙare magana ta ya kasa cewa uffan. Haba, ai dole ya ji kunyar haɗa ido da ni. A ganina ban cancanci haka a gurinsa ba. A sanyaye na zare hannuna daga cikin nasa na kama hanya na fita daga cikin ɗakin. To a daren ranar ko da na je ɗaki na kwanta, na jima ban yi bacci ba ina mamakin al'amarin. Dama jikina yana bani cewa sha'awa ta yake yi. Shi yasa yake ƙure ni da idanu yana kallo na, amma ban taɓa zaton zai iya yin gaba da gaba da ni ya faɗa min ba. Na jima ina mamaki tare da maimaita kalmar tasa na mallaka masa kaina. Wato dama a Turai abin da yake aikatawa kenan. Ga shi dai fuskar salihai gare shi, amma ashe shi ma shaiɗanin kansa ne. To kuwa tunda haka ta kasance tsakanina da shi, to dole ne na yi taka tsantsan domin gudun kada ya sami nasara a kaina ya cutar da rayuwata. Da wannan tunanin bacci ɓarawo ya ɗauke ni, baccin ma marar daɗi, tare da munanan mafarkai marasa kyau. Da safe tsaf muka same shi kamar dai kullum ya shirya, sai ƙamshin turare yake yi, ɗakin ma haka. Yana zaune a gefen gado suna fira da shi da likita. Muna shigowa likitan ya ce, yauwa ga ta nan ma ta shigo, idan ka karya sai ka sha maganin, insha Allahu idan an jima zan zo sai a kunce maka ɗaurin da yake kanka. Ok kawai ya ce tare da ɗauke kansa. Likitan ya kalle ni a nitse tare da faɗin, Sumayya, ga magunguna nan a kan durowa, idan ya karya sai ki bashi. Da sauri na ce insha Allahu zan bashi. Likitan fita yayi daga ɗakin, su Haruna suka gaishe shi, a daƙile ya amsa yana ƙoƙarin komawa ya kwanta a kan gadon. Ganin haka su Haruna ficewa suka yi daga ɗakin, jikina a sanyaye na ce masa, ranka shi daɗe, barka da safiya, da fatan ka tashi lafiya. Banza ya yi da ni ba tare da ya amsa min ba, ya rufe idanuwansa. Na bi shi da kallo ina nazarin fuskarsa a ƙoƙarin na gano ainihin abin da yake damunsa. Ba wani abu ba ne yake damunsa illa kawai rashin samun haɗin kanki. Shi ne dalilin da yasa yake wannan fisge-fisgen, zuciyata ce take wannan maganar. Na ce ai kuwa in dai har haka ne to kuwa zai daɗe cikin ƙunci, domin na yi rantsuwa da Allah. Babu wani ɗa namiji da zan mallaka wa jikina face mijina na sunna. Ranka daɗe, ka tashi an shirya maka abin kari, ka tashi ka karya. Ki fice min daga ɗakin nan. Cikin tsawa yake min maganar. Saboda tsabar faɗan yana cinsa har yana miƙewa zaune. Dakewa ne na ce ka yi haƙuri don Allah ka karya sai ka sha magani, ka da ji abin da likita ya ce. Da sauri ya sauko da kwalayen maganin ya watso su ya zuwa jikina tare da faɗin, ki fice daga ɗakin nan tun kafin na taso. Rai a ɓace na ce saboda ina kula da lafiyarka shi yasa har kake yi min tsawa? Maganin nan fa idan ma ka sha kanka za ka shawa. Da har kake ɗaukan maganin kana watsi da shi. Dirgowa ya daga kan gadon ya dirfafo ni yana wani irin huci. Da sauri na yi saurin buɗe ƙofar ɗakin na fita ina jin wani irin faɗuwar gaba a tare da ni. Shin wai me yayi zafi ne? Me mutumin nan yake so ya mayar da ni? Daga taimako sai sharri ya biyo baya. Jikin ƙofar na jingina ina mayar da numfashin fargaba.
Gaba ɗaya gwiwoyina sun kwale, jikina duk ya bi ya yi sanyi. Na yi masifar tsorata da al'amarin, sai da na sami natsuwa kafin na sami guri na zauna gami da rabka uban tagumi. Na kai kimanin minti 30 a zaune a gurin kafin daga bisani na yanke shawarar sake komawa ɗakin. Miƙewa na yi da niyyar shiga ɗakin, ya shigo gurin da sauri na sunkuyar da kaina ƙasa tare da faɗin, "Ranka daɗe, barka da asuba." "Barka dai," kawai ya ce, ya sanya hannu a jikin ƙofar tare da buɗewa. Ya shiga ya mayar da ƙofar ya rufe. Shiru ne ina tunanin wane ne a cikinsu, sam bana gane su, Shatima ne ko Modibo, domin suna yanayin kama da juna. Har shi Yarima da yake dukkaninsu farare ne kuma dogaye. Komawa na na zauna ina jira ya fito daga ɗakin kafin na shiga, ko minti 3 ban yi ba da zama ya fito yana duba agogon da ke ɗaure a hannunsa. Ganin ya fito ya sanya na miƙe tsaye tare da faɗin, "Ranka shi daɗe, a sauka lafiya." Tsayawa yana min wani irin kallo kafin daga bisani ya ce, "Me ma sunanki?" Na ce masa, "Ranka daɗe, sunana Sumayya Lawi." Ya ce, "Okay, na shiga na same shi yana bacci. Idan ya tashi akwai tufa da na kawo, ki tabbata kin bashi ya ci. Kin ji ko?" Da sauri na ce, "Insha Allahu zan bashi." Hanyar fita ya kama ba tare da ya sake magana ba, ɗakin na shiga da sauri. Yana kwance rub da ciki ya matse fulo a ƙirjinsa, na kalle shi na girgiza kai. Cikin zuciyata na ce, aikin kenan, kullum rungume fulo. Gaskiya yana da matsananciyar buƙata, yana da kyau ya gaggauta yin aure, shine mafita a gare shi. A hankali na ƙarasa shiga ɗakin, na ɗauki ledar tufa ɗin wadda take ajiye a kan kujera na zauna. Na buɗe ledar cikin tsanaki na fara fito da ita, guda shida ce manya-manya. Idanu na shiga tsirawa tufa ɗin ina kallonta, sai na ankara kamar akwai wasu huji-huji a jikinta. A iya sanin da na yi wa tufa na san ba ta da huda ko ɗaya a jikinta. Jikinta samal-samal yake, nan take na tsargu da tufa ɗin. Na yi saurin mayar da ita cikin ledar tare da ɗaure bakin ledar tamau. Da sauri na shiga toilet domin wanke hannuna. Bayan na wanko hannuna na fito daga toilet ɗin. Maganin da ke tarwatse a tsakar ɗakin na sunkuya na tattare ga baki ɗaya na ɗora su a kan durowa. Tsayawa na yi ina kallonsa yana bacci. Sosai yake yin bacci kuma ga dukkanin alamu yana jin daɗinsa. Girgiza kaina kawai na yi na ɗauki ledar tufa ɗin na fice daga cikin ɗakin. Can gurin da aka tanada domin zuba shara na nufa da ledar tufa ɗin a hannuna. Sanda na samu mai tsayi na tona sharar sosai na sanya ledar tufa ɗin. Na rufe gurin na yi saurin barin gurin. Dab da zan shigo reception ɗin na hango wasu Haruna can wajen masu gadin asibitin suna zaune suna hira. A cikin zuciyata na ce, wato dama nan gurin suke zuwa su zauna? Girgiza kaina kawai na yi na bar gurin da sauri. Ina shiga dakta yana fitowa daga wani ɗaki. Gani na yana yi min wani irin murmushi wanda ni kaina ya bani mamaki. Ya ce da ni, "Sumayya, ina fatan dai Yarima ya sha maganinsa." Shiru na yi ina tunanin amsar da zan bashi. Ya ce da ni, "Ya ke kyakkyawa, ina magana kin yi shiru baki bani amsa ba. Ki bani amsa mana." Maganarsa ce ta sa na tsira masa idanu ina mamaki. Tunda nake a rayuwata babu wanda ya taɓa kirana da sunan kyakkyawa, kowa munina yake gani. Amma saboda tsabar cin mutunci da cin fuska irin na wannan likitan, shine yake kirana da sunan mai kyau. Ɗago kaina na yi na gan shi yana sakar min wani irin lafiyayyen murmushi. Shan kunu na yi na ce mishi bai sha maganin ba, bacci ne mai nauyi ya ɗauke shi. Ayya, ke da na ce ki ƙoƙari ki bashi maganin kafin ya kwanta bacci. Alright, bari na shiga na tashe shi na bashi maganin ya sha. Cikin ɗakin ya nufa, ni kuma na rufa masa baya. Zaune muka same shi da waya a hannunsa, kallo guda ya mana yi watsi da mu ni da likitan. Likitan ne ya ƙarasa gurin da yake yana faɗin, "Ranka daɗe, garin yaya yau ka kwanta bacci baka sha maganin ka ba?" A ɗan yatsi ne ya ce masa, "Bacci ne mai nauyi ya ɗauke ni, amma babu damuwa, yanzu zan sha idan na ci abinci." Likitan kallo na yake yi cikin tuhuma tare da faɗin, "Haba baby, me yasa kike wasa da aikin ki ne? Wannan fa shine muke sa rai zai zama sarkin gobe, amma kike wasa da lafiyarsa wajen cin abinci da shan magani." Na ce masa, "Dakta, ba laifina ba ne, shi ne ya ce sai ya yi bacci ya tashi sannan zai ci wani abu."
Ya ce min, "Okay, to yanzu tun da ya tashi ki tsaya tsayin daka ki tabbata ya ci ya ƙoshi. Kin gane ko?" Na ce masa, "Eh, na gane." Juyawa yana kallonsa ya ce masa, "To ranka ya daɗe, ni zan je na duba marasa lafiya. Don Allah ka daure ka ci abinci sosai ka sha magani." Ya ce, "Okay, kar ka damu." Likitan fita yi daga ɗakin, shi kuma ya miƙe tsaye. Haɗa idanu muka da shi ne saurin sunkuyar da nawa ƙasa, ya dube ni tare da faɗin, "Wai baby, dube ta da Allah, sunan bai dace da ke ba sam, kin fi dacewa da Gwamma, dube ta da Allah da baƙi kamar wani guri." Cikin ɓacin rai da takaici na kalle shi, ya watsa min wata harara mai zafi, hanyar toilet ya nufa yana jan tsaki. Bin bayansa na yi da kallo, zuciyata na yi min wani irin zafi. Bari mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, sannan kuma mu miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na sauraron littafi waɗanda suka yi kwamen a farko-farko daga na ɗaya zuwa na uku. Asma'u da Gariyar ce take da kwamen na farko a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 21. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Maryam Sale daga garin Tawa a Nijar, ita ce take da kwamen na biyu a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 21. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Sai kuma Fatima Abdallah, ita ce take da kwamen na uku a cikin littafin Ƙwarya Tabi Ƙwarya kashi na 21. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi a gare ki. Muna miƙa godiya da fatan alkhairi ga waɗanda suka yi kwamen na huɗu har zuwa ƙarshen lamba. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar Algaita Media. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Kada ku manta, muna ƙara tallata muku sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Sannan kuma za ku iya samun sauran shirye-shiryenmu da labarai a kan adireshinmu na www.arewamagicnews.com.ng. Ga masu buƙatar ziyartar wannan shafi namu, sai ku duba ƙasan wannan bidiyo, za mu sanya adres ɗin a ƙarƙashinsa.
Dangi na wasun shaida dama burina shine in yi wuf da ke. Na yi wuf yau an ɗauran aure na da ke. Babu irin matar aure na da babu ke. Na yi hub da ke baby, ni na tsallake. A cikin mata banda umma baya ke. Kuma ita ma ta ce in yi hub da ke baby. Ashe ke rabo na ce na yi hub da ke. Nai aure da ke baby, na yi hub da ke. Dangi na ki sun shaida na yi hub da ke. Dangi na wasun shaida na yi